Ai na san dama wannan ta iya abinci sosai, sai a bashi kulawa da Allah yanda ya kamata.
Ai in dai abinci mai daɗi ne, na saba ci a wajenta, ta iya girki mai daɗi. So da gani ma yanzu yanda kwana biyun nan na san girkin ta sai ya fi da daɗi.
Zagon ƙasa sirrin zuciya.
Ki kula, da Allah ki bashi kulawa. Ni zan je wurin aiki. Insha Allahu yau ƙarfe 10 na dare zan dawo.
Zagon ƙasa ne yake faruwa dan na saka kai cikin ɗimuwa. Na biye wa halin zuciya mai sona ta shiga damuwa. Zagon ƙasa ne, zagon ƙasa ne, mai cin amana lamarinsa ba zai ga daidai ba.
To shiga daga cikin nan sai kin dawo. Daga ni sai ke.
Baby, baby, na tafiya ta wani.
Kin gansu ko? Waye Kamal?
Kamal, yayana ne mana.
Shi ya turo su fa.
Wa'innan mutanen da suka wuce?
Lokacin da zan shigo na ji suna cewa Kamal ya ce a daidai nan gurin za mu same ta. Me za su yi miki?
Ban sani ba wallahi. Ni Kamal kam yayana ne fa Kamal ɗin.
Mu tafi gida, mu tafi gida. Da dalla ka rufe ƙofar nan mana, wawa kai, ka san abu da ya biyo mu ne? Amma kina da wata matsala da shi ne?
Wani matsala ne? Yayana ne fa, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Kawai dai na san ya samu karayan arziki. Ko last month sai da na tura mishi da kuɗi.
Ya san adadin dukiyar da kike da ita?
Ban gaya mishi ba, amma dai na san ya san irin riban da nake samu akan business ɗin da nake yi.
Haka ne. Zan yi wata 'yar tafiya gobe. Amma bana so ki ƙara fita har sai na dawo. Kuma sannan zan siyo miki sabon layin da za ki dinga amfani da shi. Kar ki kira kowa sai ni. Ni kaɗai za ki dinga kira.
Me yasa zan yi haka?
Za su ci gaba da bibiyar rayuwarki. Duk inda kika sa ƙafa kika cire za su bi gurin. Kuma bana so in rasa ki yanzu.
Kai. Kai, gaskiya ba zan iya ba. Ni kaɗai zan zauna kenan? Wallahi ina jin tsoro. Ba na so na mutu yanzu.
Ba daɗewa zan yi ba idan na tafi. Akwai wasu kuɗi da kika bani wata 3 da suka wuce. Ba kashewa ne ba. Na sa su a cikin wani kasuwanci ne. Kuma yanzu komai ya zama daidai.
Idan na dawo, ba na tunanin za ki gane.
Shikenan. Ba damuwa. Amma kai.
Kar ki damu. Zan je. Zan siyo miki gani, zan kawo miki kafin dare.
Dan Allah kar ka da
Zagon ƙasa ne yake faruwa.
Kai. Wani irin rayuwa ne wannan yayanka?
Kaya ba wallahi ban sani ba. Yanzu shi Kamal ɗin ne ya tura miki da mutane su cutar da ke? Ba matsala. Kar ki damu, za mu yi magana da shi in ya dawo. Ai dama na gaya miki Usman yana son ki. Ba damuwa, kar ki fita. Ok, ba damuwa, zan kira ki. Zan kula da mijina ba.
Mai cin amana lamarinsa ba zai ga daidai ba. Kamata mutum ashe tana sauyawa asali.
Kin san me? Ban ƙi in zauna in ƙwara miki ido in ta kallon ki har ƙarshen rayuwata ba.
Ya kenan za a yi da yunwa?
To ai ni ina tare da ke gaba ɗaya bana jin yunwa, amma in ba ma tare wallahi sai in ta cin abinci, in ta cin abinci amma in ƙi ƙoshi.
Shi yasa kake biyan bashi kenan. Idan ka zo kai ta cin abinci.
Wallahi kuwa.
Ni ko ina so dama mu yi wata magana da kai, Ma'aruf.
To ai duk lokaci na naki ne. Ina sauraron ki.
Ka san wani abu? Wallahi ina jin ina son ka da yawa. Ba zan iya rabuwa da kai ba.
Ni ma haka.
Mai cin amana lamarinsa ba zai
Mene na hidi haka?
Me ya faru?
A bar mu, a bar mu ta yi mana. Saboda ni. Mun ci mun ga abin.
Zo.
Garba, Garba, dakata, dakata, tsaya mu yi magana da kai. Tsaya mu yi magana da kai. Na san me kake tunani. Ni ɗin ce, amma zan sa a baka a ƙara maka aiki biyu. Ka dawo a gen ɗan cefane, mai cefanen gida. A ƙara maka kuɗin da ake baka ya fi na da.
Ashe kai dam iska.
Uban wace ma ita iska ce sai na ci.
Kai kai.
Bar shi taba mu mana.
Yanzu ka gane abin da nake nufi ko?
Mun gane.
To ina zuwa, ka tsaya, ina zuwa.
Matsiyaci, talaka, bari a kawo mawa.
Kar kai kai kar ka sake ka taɓa shi. In ka taɓa shi asirinmu ne zai tonu. Bari in je in dawo, ka ji?
Zagon ƙasa ne yake faruwa. Dan na saka kai
Sai wani abin da yake Allah sai na dake ka yana ci ubanka.
na biye halin
Za a bugi bubzu.
Dukan tsiya ma kuwa.
zuciya mai suna
Aha.
An daddake ka wallahi a nan.
A taba mu mana.
Zagon ƙasa ne, zagon ƙasa ne.
Suna tsoro?
Salamu alaikum. Me haka? Matso.
Kamar ko aka ce to ana magana kana kallon mutane.
An ga dama ba za a amsa a tafi kawai. Alhaji ta dawo banka za ta ci.
Baby, me kake haka ne?
Duka zaki bashi?
A ina ruwanka?
Kuɗin albashin kan ba.
Kudin ubanka.
Irga min nan.
5, 6, 7, 8, 9, 10. 1,000 ta hau kai.
10,000. Kamata a ce 15,000.
Saboda
Za a ƙara ma.
Yaushe?
Ka je ka riƙe wannan, gobe zan baka wanda ya fi haka. Kai dai kawai ka rufa mana asiri.
Asiri ta rufu idan kuɗi ya karu. Kudi bata karu. To.
Mai cin amana
Alhaji.
Wannan fa.
lamarinsa ba zai ga daidai ba.
Sabko hajiya.
Kamata mutum
Ke ce ma ka ja mana bala'in da kika aike shi.
asali. Mutum nagari shi ake wa kyawawan zato.
A cika fa hajiya.
To mun ji da Allah za a cika je ka.
Ubanka za ka ci.
Banka kai ma. Da Allah mun matashin mu shiga daga cikin ɗaki da Allah. Wannan zama a nan.
Mu shiga ɗaki kawai.
Oyoyo, mutanen Lagos. Amma me yasa baka bari na ɗauko ka ba? Wai ɗauko ka?
Allah dai ya sa baki fita ko ina ba.
Zagon ƙasa sirrin zuciya, yau so na kai wa ɗawainiya.
Ke wai me ke nufi ne? Ni ba ban gane me ke nufi da ni ba.
Amma na gan kamar ba dole ba ne, ko ana dole ne a garin ku?
In ki a ƙauyen ku ba a dole, to mu a ƙauyen mu ana dole, dan haka ni ma yanzu dole zan miki, dole sai kin bani haƙƙina.
Ni kuma sai dai idan babu raina, amma idan ba haka ba, baka isa ba.
Haka kika ce? To ki je na sake ki saki da.
Don Allah Kabir, don Allah Kabir, kaka yi min haka.
Wallahi tallahi ko aljana ce ki, na rantse da Allah baki sai ki soya fuska ba. Na rantse da Allah ki tashi ki bar min gida, na sake ki saki da.
Ai haƙuri Kabir. Wai wai wai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai wai ya ummata. An sake ni ranar aure na. Wai Allah.
Kai daban nan ɗan burau ba a ce wata faɗuwa ta zo, ina gaya ma ai kai.
Jama kai mu magangari ko labi ko inda da Musa ta ya'ya yanzu yanzu ba da wuya ba, hauga yaro, hauga babba, hauga jinjiri mai gida. Goga, ka sha zaman ka huta, sai abokan tafiya, sai wanda ya bamu gaskiya muka bashi amana.
Ni goga mai gogewa ƙananan ƙwari har da ɗan doron uwa.
Sunan kawai ɗan bura uba, balanta na ganin kai Burau Muhammad. Goga, kaga wata mace can?
Kai, mace ce fa da gaske fa, mu je gurinta.
Haba goga, mu je, baka tunanin ko aljana ce cikin wannan daren, goga?
To bari in gaya ma, ba aljana ba ko ifrit ya ce sai mun je.
Kana tunanin mun bi ta?
Mu je.
To ba yawa.
Kai, na ga kuna wani jamin kai ne, to ga kanku tafi da shi. Mu dai muna nan a yanda za mu je.
Kalla karfa daman jira nike oga ya wuce. Kai ba za ka daina sha mana sholisho a jangul ba ko? Ba ka daina sha mana, kai tashi ka ban nan.
Eh?
Tashi ka ban nan.
Ku samu rigan bom ne?
Kai, rigar tashi muka sa ba, kawai ka tashi sama.
Wannan jin shi yake kama a Saudiya.
Eh, in mata ya aka yi ne?
Kai baba, kake tambayar ta wani ya wanne irin kawai mai mata ɗauka amarya mu je. Minti nawa ne?
Dan Allah ku yi haƙuri, ni matan aure ce.
Ke mata aure ce? Kika fito daga ɗakin mijinki da daren nan?
Matan bariki sun saba gaya mana cewar su matan aure ne, kuma ƙarya ne. Mace mai daraja ya kamata yanzu tana ɗakin mijinta. Idan ba ɗakin mijinta ba kuma gidan iyayenta. Kada wannan kalmar ta zama kuskure da zaki da kin sani a cikin rayuwarki na wannan maganar. Kar ki ƙara gaya mana wannan kalmar.
Wallahi ni matan aure ce.
Kalmar da kika faɗa ta yi daidai. Lokaci.
Faɗa wa mahaifiyata ta yafe min duk laifukan da na yi mata.
Bayan nan fa?
Sai kuma soyayyar Rahama da ke cikin zuciyata.
Allah ma albarka.
Amin.
Yawwa, to shi.
An ba da ke zami aure. Ku gaya mata cewa ina son ta har yanzu kuma ba zan taɓa daina son ta ba.
Ya ka ji shage. Duk kuɗin da yana rayuwa da abubuwa masu kyau duk ba za ka ci shi sannan ka tafi kiyama ba sai wani soyayyan banza. Dole ku kashe shege.
Babu kai babu Rahama.
Abba, mutuwa zan yi idan ba Rahama.
Ka daɗe baka ɗaya zuciya ka mutu ba.
To sai me, duk ga 'yan mata nan a gari ko ina, ba sai ka canza wata ba?
In ba Rahama ba zan iya rayuwa ba.
Ba wanda bai san fa shi ne ya kashe Rahama ba a wannan garin.
Kuma yanzu ba za mu iya yanke wani hukunci a kai ba.
Irin sanda nake miki ba zan taɓa iya misalta shi a zuciyata ba.
Rahama taka ce.
Na rantse da Allah da kin kashe min gaɓoɓin jiki.
Ranka da yariya ɗin nan ta mutu ba.
To shi ma ya tabbatar da ya mutu, kai ba ma shi ba, ga baki ɗaya zuri'arsa. What? Na baka awa 24 da duk inda yarinya ta take ka tabbatar da ka dawo min da ita.
Alkawari ya sai ya kashe min ɗana.
Wai ka kai ni waccan duniyar man da kake ta kirarin cewa za ka yi ni. Me aka yi da wannan duniyar? Duniyar da in ban da zalunci babu abin da ke cikin ta, duniyar da talakawa suke cikin hukuma da bala'i.
Dakata.
Ya za ka yi ka shigo gidan mutane ba sallama?
Gidan mutanen kirki da masu arziki ake yi wa sallama.
Da ku gaggauta ku fita daga cikin gidan nan.
Ai ɗan kuna Rahama ne.
Ai in dai akwai kuɗi.
Ba wata hanya da za a iya zargin ka kuwa?
Aikina ne fa.
Wallahi sai an kashe ka.
Dakata. Ba yanzu ya kamata ka mutu ba.
Rahama.
Ya za a ce mutum yana son mutum kuma ya kashe shi?
Za ka mutu. Mutuwan da baka taɓa tsammani ba.